Sallar daren yau 8 ga watan Ramadan, wato sallar da za a yi daren da zai zo anjima kenan. To shine muke tafe da bayanin ta a cikin wannan bidiyo, da kuma bayanin wato wani abu da ta taro na wata sura ko wani suna na Allah, wanda shi ma za mu yi bayanin wata sura wadda ita gaskiya surar nan hari ake kaiwa da ita, irin abin da ya shafi ɓarawo idan ya yi cuta, in Allah ya yi da rabo akan abin da ya ɗauka, to in aka buga ta, aka matsa da buga ta, musamman farkon sata, sai kaga in Allah ya yi da rabo sai kaga an samu. Saboda in ba rabo sai ga duk wahalar da ɓarawon zai ci saboda kai ya kunyata ba zai iya tona kansa ba, sai ya gwammace ta shan bala'in da ake zazzaga man na buga masa surar, sai ta shan bala'in, amma dai ya jure ya ƙi magana. Wani kuma shu'umi ne. To amma in dai da rabo, cikin taimakon Allah aka dinga buga ta, sai kaga asiri ɓarawo asirinsa ya tonu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A sallar yau 8 ga watan Ramadan, a hijira, wato 8 ga watan Ramadan ko hijira 1446, sallah raka'a 8 ce. Eh, sallah raka'a 8 ce, sannan sallama kaga 4 kenan. Raka'a 8, sallama 4. Bayan Fatiha zai karanta tabbat yada ƙafa 3. To wannan surar nake magana. Tabbat yada ana hari wa ɓarawo da ita, in yayi sata ana ƙoƙari a karanta ta 1000. Eh, amma ana yin sata ayi maza ayi ƙoƙari a karanta ta 1000, ayi tawassuli da ita kan Allah ya tona asirinsa. To in Allah ya da rabo sai kaga asiri ya tonu. Sannan tabbat yada ana jalabi da ita wajen rubuta ta ɗin a sha, kamar a rubuta ta 1000 ɗin a sha, tana yin jalabi ƙwarai da gaske. Kamar yadda ake kai hari da ita. In zaka kai hari kakan kai hari da tabbat yada, shi ma kuma sai kaga in ka kai harin an samu nasara. Eh, amma dai a dinga yin haƙuri. To bayan Fatiha tabbat yada ƙafa uku, ƙafa uku. Bayan nan sai karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu, ita ma ƙafa uku. A kowace raka'a guda 8 ɗin nan haka za ka yi. Fatiha ɗaya, sai tabbat yada ƙafa uku, sai qul huwallahu ahad ƙafa uku. To bayan ka idar sai ka karanta ya maliku 100, ya maliku, ya maliku 100. So ya maliku sunan jalabi ne, ana neman mulki da shi kamar yadda ake neman mallaka da shi, shi ya maliku ɗin, kuma kamar yadda ake neman kuɗi ma da shi, duka ana tasarrufi da shi. Saboda haka mimi 40, ga lami 30, 70 kenan, ga kuma kafi 20, 90 kenan, shine adadinsa. So in ka buga shi 90,000 kan ka samu mallakar wani, sai Allah ya mallaka maka shi tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.